Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 28 na marubuciya Ummi Khairat. Yadda ta tsara gadon, ta jera komai yadda ta gani ana yi a wasu bidiyo. Da ƙyar ta kau da kanta ta ɗaga gadon ta shiga sharar ɗakin. Kafet ɗin kuwa gaba ɗaya ta ɗaga shi ta bubbuge shi duk yadda yake da nauyi haka ta daure, sannan ta ajiye shi a gefe ta share marbles ɗin tare da yin mopping, sannan ta maida kafet ɗin ta shimfiɗa. Sai da ta huta don gaskiya da gajiya sannan ta shiga toilet ta wanke masa ba tare da ta tsaya kallon ya tsarinsa yake ba, don ta fahimci in ba ta yi wasa ba gaba ɗaya a ɗakin nan za ta lalace. Boxers ɗinsa guda biyu da singlet da ta gani ta wanke masu tas-tas tare da busar da su da na'urar busar da kaya. Kana ta sa masa a wardrobe wajen undies ɗin da ta gani. Tana murna ta gama komai sai saka turare kawai, sai kuma ta ankara da wata ƙofa da ke gefen wardrobe ɗin wadda ba ta lura da ita ba sai yanzu. Tana buɗe ƙofar ta saki baki gaba ɗaya tana bin ko'ina da kallo. Da sauri ta fito ta buɗe wardrobe ta shiga ɗaɗɗaga kayan da hannu, sai lokacin ta lura da cewa wai ashe undies ne kaɗai a cikin wardrobe ɗin, sai jallabiyoyi sai kuma zanin gadaje kawai. Jiki a sanyaye ta koma ɗakinta ta shiga bin jerin kayansa da ke tsare da kallo. Gaba ɗaya ɗakin an maida shi dressing room ko closet zance ne don cike yake da kaya nau'i-nau'i kala-kala. Kama daga kan suit ɗin shi, coat, traditional attires, ƙananan kaya zuwa kan sleeping dresses. Gaba ɗaya dai ɗakin cike yake da kaya iya ganinka don ga su nan lodi-lodi. Gefe ɗaya kuwa wajen takalmansa ne da wasu shirgi shirgi na daban, huluna, belts da ragowar tarkace na sawa. A hankali ta shiga gyara tsarin su da takalman wanda shi ne kawai ya birkice, amma komai na ɗakin a gyare yake. Tana gamawa ta jona burner ta saka turare sannan ta fita main bedroom ɗin shi ma ta saka. Sai da ta jira yadda take so sannan ta zare socket ɗin tare da fitar da burner falo, shi kuma bedroom ɗin ta sake fesa sassanyen air freshener mai ƙamshi. Daga ƙarshe a kicin ta yi birki ta shiga ƙoƙarin haɗa dambun shinkafar da take son yi. Sam girkin bai bata wahala ba, shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala komai tare da jerawa bisa dining. Da gudu ta yi ɗaki jin ana kiran magariba, wanka ta yi tare da shiryawa cikin straight skirt ɗinta fuchsia pink ne sai rigar milk. Rigar ba ta da hannaye sai igiyoyin da ake ɗaurewa a kafaɗa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba kamar a sace ta a gudu. Gyara gashinta ta yi tare da saka hula ta tura ta can baya ta yadda gaban kan da ke ɗauke da kwantattun gashi masu taushi da santsi ya bayyana. Turarenta mai daɗin ƙamshi ta fesa sannan ta zura tattausan room slippers ɗinta mai taushi kamar jikin mage ta fito falo inda ta tarar da yaranta na wasa. Haɗe kayanta ta yi ta mayar sannan ta saka suka yi alwala suka yi sallah, banda ita da ta ci gaba da kallonta don yau tana fashin sallah. Sai da ya tsaya ya yi isha ya shigo gidan yau ma a gajiye, ba abin da yake buƙata a lokacin kamar wanka sai kuma abinci don wunin gaba ɗaya babu abin da ya ci. Suna falo gaba ɗaya lokacin yaran na yin homework ɗinsu, ita kuma ta mai da hankali ga kallon Citrus TV da ake haɗa wani smoothie. Gaba ɗaya hankalinta na can, duk abin da suka yi ko zuba tsaf ƙwaƙwalwarta tana riƙe duk abin da ake koyarwa. Ihun yaran ne ya sa ta juyo don ganin me ya faru, sai kuma ta yi arba da shi rungume da yaran da suka rukunkume shi har yana yarda 'yar saman suit ɗinsa cikin bawa kanta ƙwarin gwiwa tana faɗawa kanta cewa Ta fara cin nasara. Ta tashi ta karasa inda suke durƙushe, ta ɗauke masa rigarsa da ke ƙasa, kana ta juya zuwa ɗakinsa. Bai lura da inda ta yi ba, abin da ya sani ya ji ƙamshinta dab da su, sai dai ko da ya ɗago daga pecking ɗin twins ɗin tuni ta bar wajen. Shi ma kuma bai kuma mai da hankali kanta ba, ya ci gaba da biye wa yaran duk da gajiyar da ke tare da shi, don idan aka zo kan yara kam shi mutum ne sassauƙa, haka kuma yana iya barin komai don ya saurare su. Ita kuwa a can har wani ajiyar numfashi ta yi ganin bai biyo ta ba, ta maza ta kai masa sweet ɗin closet, sannan ta koma toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Wajen zuba turaren wanka ne ta shiga al'ajabin ganin su kala-kala a jere cikin wani cupboard kamar za a buɗe ƙaramin kanti, banda su shower gel, shaving creams da dai shaving stuffs. Haka dai dole ta janye idanunta don ta gama kallon toilet ɗin ba don ta gama kallon toilet ɗin ba, sai don sanin a kowane hali mai ɗakin zai iya shigowa. Sai da ta fito masa da kayan zaman gida da ta ga ya fi amfani da su, wato tirikwata da t-shirt, ta feshe su da turarensa sannan ta fita. Lokacin kam gaba ɗaya yana gyara wa yaran inda suka yi ba daidai ba a homework ɗinsu. Wuce su ta yi zuwa kicin ta ciro sassanyen kunun gyaɗar da ta yi daga firij ta kai dining tare da ɗebo tumblers ɗin da za a yi amfani da su ta aji. "Sannu da zuwa, Daddy," ta faɗa lokacin da ta lura ya gama koya musu yana kallon yadda suke yi ba tare da ya ɗago daga kallon littafin ba, yana amsawa da yawwa. Bata damu da yadda ya amsa ba don dama tun zuwan ta gidan amsan gaisuwar ta da lafiya kawai ake mata. Sannu da zuwa da ta ce za a ce mata lafiya shi kenan, hakan ma idan ya ga damar amsawar kenan. Sai da yaran suka gama gaba ɗaya sannan ya tattara musu littattafan ya sa musu a jaka ya ce su kai ɗaki, kana ya tashi zuwa nashi ɗakin. Tun da ya buɗe ƙofar ya tsaya kawai yana kallon ɗakin ba tare da ya shiga ba. Ganin yadda yake wa ɗakin wani irin kallo ya sa gaban Salma faɗuwa, don tun da ya nufi ɗakin dama take cikin fargaba, haka kuma idanunta na kan shi cikin son ganin yanayin shi. Da sauri ta maida kanta kan wayar hannunta ta shiga shafawa ba tare da ta san me take yi ba. Ɗan juyowa ya gaba ɗaya zuba mata mayatattun idanunsa masu matuƙar kaifi da kwarjini da ya sa take gudun jininta ya ƙaru. Gudun jininta ya ƙaru, ga kuma wani zafi da ta ji yana ratsa jikinta. Bata san daga ina yake ɓullowa ba, haka kuma kusan duk AC biyun da ke falon a kunne suke. Iya dauriya ta yi wajen ganin ta hana kanta ɗagowa ta kalle shi don ba ta ma san da idanun da za ta kalle shi ba. Ballantana ta ga kallon arziki za ta samu daga cikinsu ko na tsiya. Tsawon minti 2 yana hukunta ta da kaifafan idanunsa kafin ya janye ya juya ya shige ɗakin nasa cike da takunsa da ke ɗaya daga cikin abin da Salma ta fi so tattare da shi. Wayarta ta ajiye ta shiga yi wa jikinta fifita da hannu don sai lokacin ta ji iska ta fara ratsa jikinta, ta haka kuma gudun jininta ya fara raguwa. "Ya ilahil alamin," ta faɗa tana sakin ajiyar zuciya akai-akai kamar wadda ta yi tseren gudu. Anya kuwa za ta iya da wannan aikin alhalin dai a dinga tsare ta da wannan idanu wanda ba ta taɓa jin tasirin wani ido a kanta kamar yadda take jin nasa ba? Minti ɗaya baya kafin ya janye idanunsa ji take gaba ɗaya ta yi rauni, gaba ɗaya ya hallaka dukkan wani ƙarfin hali da ƙwarin gwiwa da take da shi da kallon da yake mata. A lokacin ji ta ba abin da take so face ta fashe da kuka kawai don har idanunta sun fara ƙwalliya, sai kuma ya janye ya shige ya yi tafiyarsa. Ta tabbatar da bai janye ba da abin da zai hana ta fashewa da kukan da bata san ma'anarsa ba kuwa da balle ta san dalili.
Jiki ba ƙwari ta tashi domin tuni ya raunana ta. Ya yi tafiyarsa da dukkan wani kuzarinta. A sanye ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta shiga, ta wuce toilet tare da ruwan sanyi ta kunna tare da saka hannunta tana tara tana watsawa a fuskarta wai ko ta samu ta dawo hayyacinta. Tsayin lokacin kafin ta koma ta jingina a jikin bangon toilet ɗin, hannunta dafe da ƙirjinta ta rufe ido. Kar ki karaya tun yanzu, za ki iya Salma, tabbas za ki iya, ki daure domin wannan yaƙin ba gudu ba ja da baya a cikinsa. Yaƙi ne da dole nasara kike buƙata a cikinsa domin faɗuwa kina nufin ci gaba da rayuwar Abu Aulad cikin ƙunci, kuma ki rasa shi gaba ɗaya shine faɗuwa a wajenki. Domin in aka ci gaba da tafiya a haka zuciyarsa ka iya gazawa, daga nan kuma kin rasa shi, kin rasa shi har abada. Da sauri ta buɗe idanunta tare da kallon mirror ɗin toilet ɗin, ta shiga girgiza kai saboda wannan maganar da wani sashe na zuciyarta ya mata. No, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa faruwa ba, ba zan rasa shi ba, zan rayu da shi zan kuma mutu da shi, don haka ba zai tafi ya bar ni ba. Na yi abin da ya fi shiri ma domin in kare shi, zan yi yaƙi domin shi ba kuma zan ja da baya ba har sai na yi nasara da izinin Ubangiji. Tana faɗar haka ta ji baki ɗaya kuzarinta ya dawo har ma fiye da ta, ta ji ba idanunsa ba ko hannunsa zai sa mata za ta jure, za ta ɗauka in har za ta yi galaba. Don haka ta yi saurin fitowa daga toilet ɗin ta ja hannun twins zuwa falo. Kamar ta aika Iftisam ta kira shi, shi kuma zuciyar ta ce mata ta je da kanta kawai, hakan ma wani abu ne. Knocking ta har sau uku kana ta tura ƙofar tana faɗa kanta kusan minti 30 da wani abu da ya yi a ɗakin ya ci a ce ya gama shiryawa. Kan sofa ɗaya ƙwal da ke ɗakin ta gan shi zaune da waya a hannunsa, gefensa kuma laptop ce, da alama ya ajiye ta ne ya huta ko kuma ya gama aikin da zai yi da ita. Ya ji knocking ɗin da ta yi amma bai mai da hankali ba, tunaninsa twins ne, ya san kuma za su shigo, shi ya sa ko yanzu bai ɗago ba ya yi magana. Angel ɗin Daddy ce ko kuwa Pretty ɗin Daddy ce? Oya zo ki gaya min me kuka yi a makaranta? Jin abin da ya ce ta san bai san ita ba ce ta shigo, sai ta buɗe baki ta ce, "Daddy, abinci ya shiryu." Cikin mamaki ya ɗago kansa zuwa inda ya ji muryarta, take kuwa suka yi ido huɗu don bata tsammaci zai ɗago ba, shi yasa take kallon sa ganin bai saka kayan da ta fito masa da su ba. Ita ce ta ɗauke nata da wuri don bata shirya ya sake raunana ta ba. Shi kam duk lokacin da ya kalli ƙwayar idanunta sha'awa da burge shi suke yi, shi yasa baya ko yunƙurin janye nasa. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya ci gaba da aikin da yake. Shiru-shiru tana jiran ta ji ya taso amma ba shi da ko alamun hakan, sai kawai ta juya ta fita, duk da ya ji fitar tata amma bai ɗago ba, sai dai cikin ransa wani irin jin haushinta ne na saɓa umarninsa da ta tsallake iyakarta. Sai da ya faɗa mata kar ya kuma ganin ta a ɗakinsa, amma da ke ba ta kunya shine har da yi masa wani gurgun gyaran da bai burge shi ba, sam sai ma ɓata masa rai da ya yi. Sannan da ke ita a rashin kunyar ma ta ƙarshe ce ta biyo shi ɗaki tana faɗa masa wani abinci ya shiryu tunda ga mayunwaci bai saba cin abinci ba. Da wani bakinta mai wari a nan ya faɗa. Ya matsa fuska ya yi tare da yin kwafa bai komai da bakinsa daidai ba twins suka buɗe ƙofar suka shigo. Sakin fuska ya yi tare da yi musu murmushi yana nuna musu gefensa. Da sauri suka ƙarasa suka zauna, ya ɗau laptop ɗinsa ya ɗora a kan cinyar. Ya shiga danne-danne can ya juyo musu da ita. Cartoon ne ya kunna musu irin na ilimin nan da Da yara suke koyan abubuwa, ai kuwa cikin murna suka shiga kalla har da shi. Ƙofar ta buɗe a karo na biyu ta shigo riƙe da tire a hannunta shaƙe da warmers ɗin da ta zuba abincin. Hankali kwance ta ajiye a gaban kujerar da suke zaune, ta juya ta fita da sauri ba tare da ta kalli inda suke ba, balle ta ga ita yake kallo ko cartoon ɗin, duk da yana jin wani yanki na idonta, tana jin wani yanki na idonsa a jikinta. Haka ta dinga ɗebo kayan har ta maida komai ɗakinsa, sannan ta nemi gefen kan kafet ɗin ta zauna ta shiga danna wayar ba tare da ta ce da su komai ba. Shi da kansa ya kashe kallon don yau twins sun yi daren bacci saboda ba su ci abinci ba ga kuma kallo. A yadda ya san su na sati ɗaya ƙarfe 8 ma sun yi bacci ko suna shirin yi, yanzu kuwa ga shi har 9 saura mintuna 2. Daddy, mu je mu ci abinci, mamma ta dafa mana mai daɗi ko mom? Barin game ɗin da take bugawa ta yi ta ɗago ta kalli Iftihal da ta yi maganar sosai, ta ce, "Sosai ma kuwa Angel, har kunnen Daddy sai ya yi rawa." La Daddy, ka ji har kunnen ka sai ya yi rawa, please mu je in gani ko zai yi. Ibtisam ta faɗa tana zaro ido, kana ta shiga jan hannunsa ya tashi, ita ma Iftihal ta taya shi shiga tana faɗin, "Come on Daddy, mu je mu ci abinci. Abinci mai daɗi, ka san mamanmu ta fi kowa iya girki." Haka suka dinga jan shi da dole ya tashi yana maka wa Salma harara jin wayar shi ne za ta ce kunnensa sai ya yi rawa a kan jagwalgwalanta. Duk da ta ga hararar ta yake amma ba ta damu ba, sai ma murmushi da ta saki tana kau da kai da kallonsa ta shiga serving ɗinsu, don fa yaran ba su sake shi ba sai da suka kai shi gaban abincin. Tunda ya gaskata batunta na cewa sai kunnensa ya yi rawa, amma bai bari fuskarsa ta nuna ba, haka ya ci gaba da cin abincin cike da jin daɗi. Tabbas ya yarda da Iftihal da ta ce mamansu ta fi kowa iya girki, ko da ba ta zama wacce ta fi kowa ba, ya sani tana ɗaya daga cikin shahararru. Haka suka ci abincin ba mai magana sai ƙarar cokula kawai da suke tashi. Yana ajiye cokalin ta jawo tambula ta cika masa shi da kunun aya. Duk yadda ya so kar ya sha amma ina, zuciyarsa ta ƙi ba shi haɗin kai, don kuwa sai zullo take masa a ƙirjinsa tana faɗa masa ita tana so ya sha. Dole ya haka ba don ya so ba ya matse ya ɗauki kofin ya kai baki. Tunda ya lumshe idanunsa bai buɗe ba har sai da ya shanye gaba ɗaya. Bai jira ta ƙara masa ba ya sa hannu ya jawo jug ɗin gabansa ya sake cika kofi ya kai baki. Wasa-wasa da ya sha kofi uku sannan ya ajiye tare da kwantar da bayansa a jikin kujera yana mai da numfashi. Irin ƙoshin da ya manta rabon da ya yi irin sa kafin yanzu, hamdala kuwa a zuciyarsa ya yi wa Allah ta fi dubu. Cikin jin daɗi Salma ta miƙe ta fara kwashe kayan kwanukan zuwa kicin. Daga yadda ya ci abincin sosai kuma shanye fiye da rabin kunun, ta tabbatar da ta sami nasarar gamsar da shi ta nan ɓangaren. Hankalinta ya kwanta da ganin yadda yake samun nutsuwa da girkinta, inda ta ɗauri niyyar faranta zuciyarsa da daddaɗan girkuna. Kai ita sai ta koma catering school ma ko da na online ne in har hakan zai daɗaɗa masa. Sai da ta kwashe komai sannan ta gyara wajen kana ta dubi twins ta ce, "To babies, a wajena za a kwanta ko a wajen Daddy?" Da sauri kowacce ta ce a wajen mama. Ɗaya kuma ta ce a wajen Daddy. Dariya ta yi jin kowanne ya faɗi saɓanin na ɗan uwansa ba kamar yadda suka saba bin ra'ayin juna ba. Ibtisam, ki zo mu kwanta wajen Daddy, kin ga shi ba kullum kullum muke kwantawa a wajensa ba irin mama. Gyaɗa kai Ibtisam ɗin ta yi alamar ta yadda da abin da Iftihal ta faɗa. Eh mama, za mu kwanta a wajen Daddy. Ta ce, "To shikenan, good night," ta faɗa tana juyawa za ta tafi.
Da sauri Ibtisam ta riƙo hannunta tana jan ta ƙasa, wai ta tsuguno ta mata kiss. Tsugunawar ta yi ta mata, ita ma Iftihal ta mata, kana ta fice daga ɗakin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.